Mahaifina ne ya ce min kar in ƙara zuwa masallacin Ahlus Sunna, wato masallacin Izala, kuma ko bayan ransa idan na je ya tsine mun. Ni kuma na fi samun nutsuwa a masallacin Izala, kuma ina ma zuwa jin tafsir. To ya matsayin wannan tsinuwar? Kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sauke. Wannan yana daga cikin rashin fahimta. Ai mun ɗauka an wuce wannan al'amarin. An yi wannan tuntuni, ake shekaru an daina wannan. Wannan babu wani abu a wannan tsinuwa. Tsinuwa a tsinuwar mahaifi, idan ya yi ta bi haƙƙin da gaskiya shine za a yi, amma idan ya zamanto ba da gaskiya ya ba, Allah ba zai tabbatar masa da abin da ya faɗa ba. Kuma sannan a kula da cewar ita biyayya ga mahaifa a cikin ma'arufi ne, inna mata'atu fil ma'aruf, biyayya a cikin abin da yake karɓaɓɓe ne a cikin shari'a. A hana mutum zuwa masallaci ko a hana mutum zuwa tafsiri, wannan ba ma'arufi ba ne, kuma babu biyayya ga wani mahalicci a cikin ga wani makhluki a cikin saba ma mahalicci. Na'am.